Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawwa, na ƙara dawowa da wani abu da in Allah ya so ya yarda zai amfane mu. Yawwa, game da yarinyar da ko kuma namijin da ya bar gida ya ƙaurace wa iyayensa, ko kuma ya zama na mace ce ta bar gida ta ƙaurace wa iyayenta kuma ba a san inda take ba. Yawwa, ana rubuta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai a yi laya guda tara. Kowanne a samu labban zakar a sa, kowanne a samu labban zakar a sa, sai a naɗe layoyin nan guda tara. Sai a ɗauki, a kullum za a ɗauki guda uku a ƙona, amma ta sigar da ake ƙonawa za a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ƙafa 33, sai ka ambata sunanta sau bakwai. Ka ce ta duk inda take Allah dawo da ita, ta dawo gida. Allah ya dawo maka da, Allah ya dawo da wancan gida, kuma Allah ya dawo da wane gida. Duk inda yake Allah ya dawo da shi gida. To sai ka yi yau, idan yau za ka ƙona guda uku, amma duk 33 za ka ambaci sunan shi wanda ake son ya dawo sau bakwai. Sai ka ƙara yi 33, sai ka ƙara ambatan sunansa sau bakwai, sai ka ƙara yin 33, sai ka ƙara yin haka, shi ne kama la ilaha illa anta tashi 100 babu ɗaya. Shi kuma kiran sunansa sau bakwai sau uku, shi kuma sau 21. To alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni dai na yi wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kafin a kwana, ba ma ana cika yin kwana uku, sai a zo mana labarin a ce mun an dawo. Kuma alhamdulillahi, ni dai na samu abin, na jarraba dai ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yawwa, kuma jin daɗin haka ne ya ce to bari in sanar da 'yan uwana almajirai, masoya Shehu Ahmad Tijjani, masoya Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Don haka wannan 'yan uwa ku jarraba, ku jarraba, ku jarraba. Saboda sau da yawan wasu abubuwan za ka ga abu ne ɗan kaɗan, amma rashin sani sai mutum ya jima a cikin damuwar irin haka, bai ma san, bai san mafita ba. To in Allah ya yarda wannan dai ni dai na jarraba na ga bakin zarensa. Yawwa, da yawan abubuwan da zan faɗa abin da na jarraba na gani ne. Yawwa, abin da na jarraba na gani ne. Don haka wannan a jarraba. Yawwa, mun yi izinin sa ga dukkanin masoyin Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Ahmad Tijjani da kuma dukkanin wani masoyi na Ahalillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.